Zahara fiyayyar mata.
Azahara fiyayyar mata.
Ga saƙon baban mushaka Yakubu ya hayya. Ni mauludin iyayen annabi, annabi zai ji daɗi.
Ga saƙon baban mushaka Yakubu ya hayya.
‘Yan uwana.
Ni mauludin iyayen annabi, annabi zai ji daɗi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، da farko ina yi mana sallama kamar yadda aka saba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan bayan haka ina yi murna da maraba da zuwanku wannan waje da kuma wannan ziyara ta sada zumunci da kuka kawo mana, wacce an yi ta ne lillahi fillahi, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta a cikin ayyukanmu, ya sa ta a cikin mizan na hasanat ɗinmu. Kuma su shugabanni da suka yi muku nuni zuwa ga wannan ba wani abu ba ne in ba sai fata na gari, amma tuno da cewa kana daga cikin wanda za ka iya yin magana akan wani abu wanda ya shafi kare martaba ta waɗanda suka fi kowa martaba, to ai wannan ba ƙaramin abu ba ne ƙwarai da gaske. So kuma kamar yadda aka sani, wannan maudu'i na maganar zancen walidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam maudu'i ne hassasi jiddan, yani very sensitive topic ne, wanda babban abun takaici a cikin wannan abun shine wai da ya zamanto musulmai su ne suke munakasha, suke tattaunawa a wajen wannan abun a haka. Misali, waɗanda duk suke kawowa misali akan wannan, dukkaninsu sun yadda idan suna magana akan fadailul Qur'an za a kawo maganan hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutumin da duk yayi karatun Alqur'ani, ranar tashin alkiyama mahaifansa ba su ma kansu za a tufatar da su a tufafi na alfarma kamar na sarauta da burgewa da ƙasaita, har su riƙa tambaya wai shin da me muka samu wannan ne? A ce saboda riƙon da ɗanku yayi da Alƙur'ani. Amma har yanzu ana tattaunawa akan su kuma. Ya kamata mu kalli wannan abun. Har yanzu ana tattaunawa, ba a gama sasantawa ba akan matsaya akan suwa ne akan wannan. Sannan wannan abun da yake faruwa a ciki, wato in ka kalla sai kaga cewa wato kaman abun da Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala allazina kafaru lil ladzina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Wai kafirai ne suke cewa masu imani, ai da alkhairi ne da ba su riga mu ba, tunda ko ba su samu shiriya zuwa ga wannan ba, to sai su ce to wannan da daddiyar ƙarya ce. Kenan yanzu ya zama class war, wato yaƙi ne na azuzuwa. Tun da dai su wane ne suka ɗauki wannan ɓangaren, to mu kuma ba za mu bi wannan ɓangaren ba. Shi ne babban da ya kawo abin. A in ba haka ba da bai kamata ya zama maudu'un niqash ba. To wannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce mun yi, mun maido hankalinmu a kansu. Kuma kamar yadda aka sani, tintini magabata sun yi rubuce-rubuce da yawa akan wannan. Kamar mun san al-Imam Suyuti shi kansa ya yi littafi mai suna At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil janna. Ya zo bayan nan yayi Masalikul Hunafa fi najati walidayil Mustafa. To hatta sai dai Abu Talib shi kansa an kawo maganganu da yawa bayan maganganun da aka kawo a kansa, amma har an samu wanda ya yi talifi musamman ya kawo Asnal Matalib fi najati Abi Talibin, banda ma maganganu da shi kansa idan ka kalla na wanda suka fito daga fatar bakinsa wanda aka ruwaito su a cikin littattafai na tarihi, ba yanda za a su fito daga bakin wanda ba musulmi ba. Yawwa, sannan shi kansa difa'in da ya yi ga janabin Sayyidina Rasulullahi, to ko bishiya ce ta yi wannan abun, ba magana bishiya ta yi wannan abun. Kana da sanin cewa har yanzu ana magana akan a Jordan akwai bishiyar da tsayawa gindinta kawai Sayyidina Rasulullahi ya yi a wannan wajen, har yanzu ganyenta bai kakkaɓe ba, bai wannan ba a cikin wannan akai. Wanda bayan wafatin Abu Talib Ko wata ɗaya ba a yi ba ce manzo Allah ya fara cewa al'ajabin yanda nake jin raɗaɗin rabuwa da kai ya baffana, because saboda ana ganin ya kwanta dama aka yi masa ca. Yace ashe ba za ma su bari ba na dan ma dan sarara tukunna bayan wafatinka. To amma har yanzu muna nan muna tattaunawa akan wannan. Su kan waɗannan ma ai Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa mu maganar Allah da Allah subhanahu wataala cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Dukkanin wanda duk suka yi ittifaki ba su yadda cewa ma har yanzu ba wanda ba su yadda ba akan cewa walidin sayyidina Rasulullahi sayyidina Abdullahi bai gan shi ba. Kowa ya yadda akan bai gan shi ba shi. Masu cewa tun yana da wata 2 a ciki ya wafati duk haka. Sannan sai da Amina bai fi shekara 6 ba ta yi wafati. Shi kuma nan Allah yana cewa mu fa ba ma yin azaba sai fa mun aiko manzo, ya kira an ki. To su waɗannan duk abin bai zo kansu ba, amma kuma wai su ne ake ƙoƙarin sai an ɗauko an yi wannan abu. Abinda kullum muke gaya mutane muke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Yace kai wallazina yu'zuna al mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Masu cutar Allah fa da manzon Allah, to fa Allah ya tsine musu tun a nan duniya da lahira, kuma ya tanadar musu azaba ta wulakanci. To ku sawwarta min a tunaninku irin cutar da haka kawai mutum zai fito gabanka ya ce maka mahaifinka dan wuta ne. Ina so ku sawwarta min a wannan abun haka. Kawai ya fito kai tsaye ya kalle ka ya ce ai mahaifinka dan wuta ne. Sai ne magana ƙarshen cutarwa. Cutarwa ya wuce wannan abun, because wato abun da yake nuna maka a cikin wannan abun shi yanzu har ya yi hasashe ma, har ya hango ma makomarsu yanzu tukunna inda har ya riga ya ba da. Kuma sannan abun da ke akwai a ciki shine misali mun ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Muslim din da ya ruwaice shi, shi da dama duk a wajensa ne muke ba mamaki a cikin tattaunawa da za mu zo kan waɗannan guraren. Ya ruwaice shi daga Wasilatu ibn al-Asqa radiyallahu anhu yana maganan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa inna Allah astafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Allah da ya tashi tacewa ya ce da Allah ya tashi tacewa sai ce sai da ya tace a cikin 'ya'yan Isma'il ya zaɓi Kinana. Banu Kinana ya gama tace su, sannan ya zaɓi Quraysh a cikinsu. Quraysh ya gama tace su, sannan ya zaɓi Banu Hashim a cikinsu. Banu Hashim ya gama tace su, sannan ya zaɓe ni a ciki. Tun duk wannan rariyar da aka sa aka yi tace-tacen nan kuma har sai aka bar, kuma har yanzu aka bar wannan bara gurbin a tare da shi. Yanzu wannan maganar ya kamata a ce wanda ya wannan maganar kuma shine yake waccan maganar da ake dangantawa din, wacce ita ce aka fake da ita, ya ana irin wannan warwarar, tuƙa da warwara za ta kasance haka? Kaga ya kamata mu kalli wannan. Sannan kamar yadda yake magana akai a shahararren hadisin nan wanda ake magana yana cewa kharajtu min nikahin wa ma kharajtu min sifahin qat. Tun da nake ni daga aure na fita, tun daga zamanin Annabi Adam har ya zuwa kan mahaifana ina kan wannan, wanda wannan hadisi wannan din har mutanen da babu su yadda da maganar fahimta ta mahangan Ahlul Baiti ba saboda mutanen da suka biyo a cikin wannan isnadin, to suna masa wani jinjina. Har an samu wani malamin da ya ce wannan isnadin ma inda za a karanta shi a jikin mutumin da ko kunama ce ta sare shi sai ya faɗi, saboda Jafar Sadiq ne daga Muhammadu Bakir, daga Aliyu Zainul Abidin, daga Imamul Hussein, daga Sayyidina Ali, daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So can din ba to suka ce ko da za a ce za a da a samu mutumin da wannan ta sare shi nan take a ja wannan isnadin a kansa sai ta faɗi, kunama ta harbe shi a karanta wannan sai za ta zube nan take, saboda mazajen da suke wannan gun. To suka yi wannan akai, ya ce to ni na fito daga aure ne tataccen aure, ban fito daga dukkanin wani zama wanda ba na aure ba, tun daga Adamu har zuwa ga lokacin da mahaifana suka haife ni.
Duk waɗannan abubuwan suna nan, kuma dukkaninmu idan mun yarda cewa duk abin da za a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halitta, abin da duk aka bashi mafifici ne, duk abin da aka bashi mafifici ne. Saboda haka kamar yadda muke magana, garinsu ya fi garinsu kowa, saboda shi aka bashi. Da ya ƙaura ya koma Madina tafi kowa ko ina, shi ya fi kowa, al'ummarsa ta fi al'ummar kowa, alƙur'anin da aka bashi ya fi littafin kowa. Saboda haka ‘ya'yansa sun fi ‘ya'yan kowa, matansa sun fi matan kowa, jikokinsa sun. To sai mahaifa sai mu tsaya muna tattaunawa. Wannan wani irin bankaura ce, ko kalla muna mu gani. Duk mun yadda da waɗannan abubuwan. Ka gani? Duk me Albusiri yana cewa lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Da Allah ya kira wanda ya kira wanda ya kira mu zuwa ga addininsa, wato sai ya masa suna cewa shine mafifici a cikin manzannin Allah. Sai ce to kunna akramal umami, mu ma sai muka zama mafifita a cikin al'umma. Al'ummar baki ɗaya generally ba a yi wata al'ummar da ta kai ta ba a ciki. Amma har yanzu ana munakasha akan waɗanda su ne walidansa. Wannan in ka kalla zaka ga cewa anya ba waɗansu wanda ba musulmi ba ne suka shigo mana da wannan abun. Dakhiliyar fikra ce, shigo da ita aka yi a cikin musulunci, kuma ta fi kama da haka. Aha, in ko ba ta yi kama da haka ba, to sai ka gaya mu me to ya kama da haka, me ya kama da haka. Mun sani masananmu da yawa da yawa akwai abubuwa da yawa wanda an samu matsala a tsakanin maraji da yawa sakamakon yanda aka samu waɗansu mutanen da suka samu dama suka yi mulki na tsawon shekaru sama da wajen 80 zuwa 90. Banu Umayya, mulkin Banu Umayya, to a wannan lokacin masadir na addinin musulunci an yi wasa da su yanda ake so. Kuma wannan ko mun so ko mun ki haka ne, saboda duk mutumin da yake tatabbo na ayyukan na littattafan musulunci ba zai zamanto wannan abun ya gama keɓantuwa daga haka ba, tunda abu ne wanda an riga an sani kuma kowa ya san wannan maganar. Sai dai kawai in dai mutum ya ƙi ko kuma ya kauce ko kuma saboda wani dalili ko wata maslaha wacce yake tunanin a ɗayan biyu a cikinta, tsoro ko kwaɗayi. Dama su biyu ne, alkhawfu wat tama. Tsoron abin da ya kaje ya dawo ko kuma kwaɗayin abin da zai shigo ya ƙi shigowa. Shi kenan kawai. To mutum ya riga ya zama bawan wasu kenan, kuma sai yanda suka yi sannan zai yi, sai yanda suke so za su yi. So amma wannan abubuwan duka in mun kalla za mu ga cewa ba gurare ba ne wanda ya kamata ma a ce za a yi ta munakasha a cikinsu akan haka. So yunƙuri da 'yan uwa za su yi na ƙoƙarin su ga cewa sun raya wannan babbar sunnar na tunawa da waɗannan mutanen da tarihi bai kawo waɗansu mutane a zirinsu ba wanda ya kai su. In har mun yadda cewa wanda suka haifa mafifici ne, to bai kamata mu tsaya tattaunawa aka to yanzu misa hal talidul hayyatu illa hayya, yanzu maciji za ta haifi abin da ba maciji ba? Ba zai yi ba. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakira. Allah ya ce kai ba ku sani ba, ko ƙasa wannan da kuke gani wacce take da kyau ita take fitar da abu mai kyau, wanda ta lalace ko ba abin da zai fito daga cikinta sai lalatacce. So yanzu ashe wannan abun kenan sai zamanto muna kallon mun yadda abu tsarkakakke ya fito a cikin abin da ba tsarkakakke ba, to kuma ina hankalinmu yake? Ka gani? So duk da a ciki malam mai magana ya magana ya ce ana karewa, amma kariyar da ake karewa ta logic ce. Yes, haka ne, amma wato masadir din ma ga su cike a cikin wannan abu. Farawa domin babu wani masdar da zaka fitar da ka zaka istikhraj ko kai istinbat na hukunci ko matsaya wanda ya kai alkur'ani. Wanda ya kai alkur'ani. Wai abin da mutane suke magana akai, mun taba tattaunawa tare da wani ya jawo aya, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu Inna Ibrahima la'awwahun halim. Ba zai yiwu ga annabi ba da mutanen da suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai ko da makusantansu ne, bayan ya bayyana gare su cewa ashabul jahim ne. Wannan ayar sai ke ganin kamar ita ce matsaya akan abu. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya saukar da wannan aya akan sa, bai kamata ga annabi ba ko masu imani su ce za su nemi istighfari ga mushrikai. Ko? To in ba mushrikan ba ne ba fa. Ba mushrikan ba ne aslan. Tunda haka ne, to kaga kenan ba munakasha ba ne akan cewa ya kamata a yi musu ko ba, dan abin da aka ce kar ya yi wa mushrikai. To idan ba mushrikan ba ne ba fa, ba ga yawa ba wannan maganar, tunda ba mushrikan ba ne. So abin da ke akwai a ciki shine naka gane cewa ga matsayar tasu a cikin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi magana akan wannan abun yanzu sai a ce ai za a ba da izini. Manzon Allah har fadar wannan yayi dan mutum ya gane cewa ya ce iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Alqur'anin nan ku karanta shi, zai zo ran tashin alkiyama yana mai ceto ga mutanensa. Iqra'u zahrawain, suratul Baqara wa suratul Ali Imran, fa innahuma ta'tiyani yawmal qiyamati ka'annahuma ghamamatani aw qala gayayatani aw ka'annahuma firqani min tayrin sawaf tuhajjani an ashabihima. Suratul Baqara da Ali Imran nan ku riƙa karanta ta. Da ranar tashin alkiyama za su zo kai ka ce girgije ne guda biyu ko kuma kamar yankin tsuntsaye, garke na tsuntsaye, suna tsayawa suna ba da amsa a kan masu su. Iqra'u suratul Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Ku karanta bakarar nan, ya ce dan riko da ita albarka ne, barinta kuma hasara ne, kuma babu marasa gaskiya bayan da suka iya da ita. Wannan akan Allah, manzo Allah yayi magana akan Alqur'ani, ya kuma yi specifying waɗansu abubuwa a cikin Alqur'ani din, kamar waɗannan surori guda biyu, kuma ko waɗannan surori da yawa da yawa a cikin Alqur'ani wanda manzo Allah ya faɗi waɗansu abubuwa na fada'il ɗinsu na wannan abun. Amma abinda wannan yake magana a kai shine, shin ya wannan abin da Alqur'ani ya samu wanda manzo Allah ne ya gaya mana wannan abun a ciki, har yanzu su walidan manzon Allah ba su ma samu wannan ɓangaren na ma tukunna ana tattaunawa nan akan tsirarsu. Alƙur'ani fa zai yi ceto fa ake magana. Bakara aka ce za ta zo da ita da Ali Imran suna kare mutumin su, amma mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana nan ana tattaunawa akan su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana yana cewa zan yi ceto a cikin mutum 70,000 wanda dukkanin sun cancanci shiga wuta, mai ceto a basu a wannan akai. Ya zo yin magana akan cewa ba hadisin ceto wanda ake magana bayan an je wajen Adamu, Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, a zo wajen manzo Allah inda yake cewa ana laha. Da ƙarshe ya ce a fitar daga wuta wanda zai zama akwai ƙwayar mafi ƙanƙanta, mafi ƙanƙanta, mafi ƙanƙanta har huɗu na ƙwayar gadagi ko zarra na imani daga zuciyarsa, a fitar da shi daga wuta, a fitar. Yace kai ina so ka min izini akan duk wanda ya taba cewa la ilaha illallah a fitar da su a ciki. Duk wannan abin sai a gama, amma har yanzu walidansu su banda su. Wai duk bai tuna da su ba wannan abin. Wai dan Allah, wai a ina muke ne? A ina muke a wannan abin? Kuma sannan wannan wajen shine wajen wasa, shine abin tattaunawa. Kai yanzu abin da ake dangantawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan muna magana da malam nake ce mishi ni ina jin kalmar ta yi mun nauyi a riƙa cewa ma iyaye din, ni na fi so in ji ana cewa wa mahaifa, saboda a riƙa dan duk wata filta da zaka sa ta tattace wani abu, to ya kamata ka sa ta ciki. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kaura ya je Madina, da ya sauka nan gidan Abu Ayyub al-Ansari, sai ya ce masa kaga saman bene nan ka kai ni ka ajiye ni, mutane suna zuwa gaishe ni, kuma sai sun wuce sun shiga wajen iyalinka sannan su hau. Me zai hana ni na zauna a nan ƙasa, ku ku zauna sama?
Ya ce to da shi da matarsa zaman saman benin gagarar su yi, saboda in za su yi tafiya sai su riƙa yin sanda a hankali, wai kar su yi tafiya su yi taku babban taku ƙasa ko ƙura ta zubo ƙasa, domin yanzu ƙasan manzon Allah yana ƙasa. Malamanmu idan suna magana za su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ƙarƙashin bishiya, ba sa cewa sai ya zauna a kusa da wata bishiya ake cewa, saboda ƙarƙashi ɗin ta yi nauyi kalmar a ce ƙasan manzon Allah ne a ƙarƙashi ɗin, ba a cewa haka. Eh, haka ake yi. Ka gani? Wai wannan ina gaya maka ba maganar mahaifa ba fa. Ya ce sanda muke yi kar ƙura ta yo ƙasa, don in ta yo ƙasan manzon Allah yana ƙasa. Ya ce rannan wani al'amari na ƙaddara tukunyar mu, randar mu da muke zuba ruwa sai ta fashe. Ya ce katifar mu muka ɗebo muka sa, muka ɗauko muka tare ta don kada ruwan ya gangaro, nan in ya gangaro manzala yana karkashi. Ka ji wannan magana. Haka an taɓa tambayan Abbas bin Abdul Muttalib, aka ce masa shin kai da manzan Allah wa ya girmi wani? Ya ce to lalle dai kam shi ne babba, amma dai an haife ni kafin sa. Huwa akbaru minni lakin ni wulidtu qablahu. Shi yafi girma, amma dai an riga haifuwa ta kafin sa. Dan kar ya fito ce na girme shi, kai manzan Allah din kake wa haka? Ba a cewa haka, ba ladabi. To mahaifa kai duk mahaifinka yanzu nan wajen in akwai kunya bai kamata in zan yi magana da kai in yi adiresin ɗinka haka in kira babanka gatsar gatsar haka ba. In dai ina ganin kimar ka to ba zan yi wa mahaifinka haka ba. To duk sai mu gama kare namu mahaifa, amma wanda su suka fi kowa haƙƙi a kanku su kuma su ne yanzu ake wasa a kai. So mubadara akan wannan abun a ciki shine wato ba ta buƙatuwa zuwa ga a zauna ana tattaunawa cewa ya dace ko bai dace ba. Ha, kawai wani abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya sako muku na tunani da fikira akan wannan abun, kuma shine iyakar gaskiya. Shi Allah yana ajiye wani abu musamman don waɗansu. Za ka ana ta gwagwarmaya ai wannan akai, amma sai ka ga inda ake kekewayawa din waɗansu Allah ya ajiyewa. To in watakila wannan wata fadala ce Allah ya ajiye muku don ku zo ku ɗauka akai ku yi wannan akai. Inda za ku a nuna muku matsayinku a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ba ƙaramin wannan ba ne akai. Kuma tunda kuka sa wa ƙungiyar ku suna na mafificiyar mata a ciki, to kuma duk kuma maza kuma mata ne suka haife su. Ita kuma wannan ita ce mafificiya. Wannan na gaya maka duk gangancin mutum bai ba ya tattauna a nan ɓangaren, babu, sai dai kai wani abun daban, amma duk gangancinka dole sai ka tsaya a nan gurin, sai ka tsaya, saboda waje ne wanda dole mutum ya cire hular shi ya daga haka, dole sun koyar da kansa a nan kan. To amma dai ba ƙaramin farin ciki da murna za ta yi da wannan ɓangaren ba, domin waje ne wanda aka gafala aka bari a ciki. To ku da Allah subhanahu ta'ala ya sa kuka kaɗo, har Allah ya kaɗo hankalinku a wannan ɓangare, na farko ina taya ku murna akan wannan. Kuma insha Allah ta'ala kamar yadda muka ce muna tare da ku a ciki. Kuma gashi yanzu haka ni kaina kun bani wani assignment, har na fara hasashe-hasashen yadda zan daga ina zan kama a ciki insha Allah ta'ala. Kuma a shirye muke da duk lokacin da wani abu ya taso a cikin wannan akai, da dukkanin abubuwa a sanar da mu, kuma a halin da ake ciki mu san a halin da ake ciki, kuma mu san wace irin gudunmuwa za mu bayar a cikin haka insha Allah ta'ala. Kuma da lokacinmu da aljihunmu da jikinmu insha Allah ta'ala, ko me ɗinmu abin da duk muka samu to zai iya zama fansa a irin wannan tafiyar, saboda ba ƙaramin abu ba ne wannan. An gafala, an ƙyale, ana ta tattaunawa akan waɗansu abubuwa. Aha, a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khair, wannan shine yafi, amma kuma an ɗauki waɗansu abubuwan da ba su kai shi ba a ciki. To wannan abubuwa akwai waqa'i da haqa'iq tarihiyya waɗanda duk yanda kai ƙoƙarin ka binne su ba za su binnu ba. Duk yanda kai ƙoƙarin ka binne su ba za su binnu ba, saboda kamar rana ce idan ta hudo babu yanda za a aikace za ka wannan ɗin ta. Ko cikin ɗaki ka shiga in dai da rana ne sai ka ga haske. Kamar yadda in dare ne shi kuma ko ka shiga da fitila, in dai da daddare ne ko a waje ka fito in ko da fitila a hannunka, To sai kaga duhu din, saboda ba zai game ko ina ba. Shi ko haske zaka ga ya game ko ina. So wannan insha Allah ta'ala a shirye muke, kuma muna maraba da wannan fikira din karan farko, muna maraba da wannan motsin da Allah subhanahu ta'ala ya sa shi a hannunku, kuma muna roƙo ya ƙara tabbatar da digadiganku akan wannan motsin da kuma wannan tafiyar. Allah kuma ya ƙara ba da hanyoyi na ƙara faɗaɗa tunani a ciki. Kuma kamar yadda na ƙara faɗa shine, tunda sha'irai yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke samun matsala da su shine ba a cika matsar malamai ba. So da yawa sai sha'irai su zo su saki magana a cikin al'umma, sun ƙi matsar malamai a karan farko, sai bayan da suka yi ta kuma a ƙarshe yanzu malaman za su fito su ne suke ƙaraji suke karewa. Yawwa, to ya kamata a ƙoƙari a gyara wannan da Allah, kuma tsi malamai a kuma salladubba na magana, adabul hiwar. Kullum ina gaya wa mutane nakan ce shi magana kashi uku ake yin ta. Akwai magana da za ta zama classic words ne, akwai harsh word, akwai romantic words. Waɗannan ukun da su ake magana a kowane irin. Classic magana wacce bata nuna harsh ba, bata kuma zama romantic ba, amma kuma ta yi ada'in saƙon yanda ya dace. Ita ko wannan kawai kamar romantic ce, ita ko wannan kuma ta faɗa ce akai. To shi manzon Allah in ana magana da shi wannan classic word din ake, in ka ce romantic za ka yi amfani da shi ya yi wa abun yawa. In kuma ka ce za ka yi amfani da harsh word, to kai ma ka kuka da kanka, ka san da wa kake magana akai. To amma dole sai an zaɓa, sai an zaɓa, an tace, an tace, sannan tukunna ake yin magana da shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan abubuwan yana da kyau duk mu kalle su mai magana akai. Kuma kamar yadda muke cewa shine wannan zamani ne wanda ya zo mana da alkhairai mai yawa, kuma ya zo da matsaloli da yawa. Ɗaya daga cikin irin abubuwan da ya zo da shi shine ba ma tacewa akan suwaye za mu ɗauki saƙo daga hannunsu. Kawai kan titi sai a ɗauki saƙo sai a tafi da shi akan haka. Kullum ina gaya mana nakan ce idan yanzu ka je asibiti za ka je ka kai kanka, sai aka ce maka ga likita nan yana duba mara lafiya, wannan likitan kaza ga kuma wannan kaza, amma ga consultant nan shi idan za a gan shi sai an ba da ₦2,000, amma waɗannan su 500 500 ake bayarwa a kaza a wannan ɗinsa aka a ciki. Sai ka ga mutum yana ta iya bakin ƙoƙarinsa na ya ga consultant ɗin ko da zai ba da waɗannan kuɗin, saboda ya fi ƙwarewa. Aha. Kenan idan a lafiyarka za ka nemi, za ka riƙa taharri kana binciken wanda ya fi ƙwarewa sannan ka kai masa labari akan cutarka. To me yasa cutarka ta ruhi kuma ba za ka bincika ka kwakwalo ka samu wanda shi kuma shi ne shi ma fi ƙwarewa a wannan fagen ba dan ka je ka gaya masa wannan ɗinka? Domin addinin ka ne ai. Addinin ka bai kamata ya zama to a ce ka karɓe shi daga wanda shi ma shi ne wanda yake da ƙwarewa yake da wannan ba akai. Sai haka ya kamata, shi ya fi cancanta koko shi ya fi wajaba na a yi haka a ciki. So haka muke, haka ya kamata mu kalla a cikin haka. Duk abubuwan nan na social media yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo mana na alkhairi da yawa, amma sun kawo mana sharurruka da yawa. Sai ga abin da ba na wasa ba ana tattauna shi, ana wasa da shi. Abubuwan da ba na wasa ba kaga ana tattaunawa tare da su. To kaga wannan abun bai dace ba. Kullum ina gaya mana wannan maganar, nakan ce wani abu ne wanda idan ka kalla kwanan baya, wasu shekarun baya, wani mutum wanda yanzu Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, ya yi magana akan, yana magana akan ba za a taimaki, ba za a nemi taimakon kowa ba, ba za a waye. Amma mutanen da ya jero a kai din, wanda duk wanda ya san shi ya san faɗa yake da su. Ko duk wanda ya san shi ya san faɗa yake da su, su ya jero. Sannan sai ya rufe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga inda kuskuren yake. Kaman ka ce ai mutanen, kaman yanzu misali sai a ce ai mutanen unguwa kaza dukkaninsu mutanen banza ne, sai ka ce har da su wane ma. Kamar haka ne ai, kamar haka ne. Mutanen waje kaza nan duk yan ƙwaya ne, har su wane ma. To ko dogaran sarki ne ka ce misali yanzu ka ce mutanen Ƙofar Soro duk ba mutanen kirki ba ne, har da dogaran sarki. Ba iya dogaran sarkin kake nufi, har sarkin. A tunda ai gutan mutumin Ƙofar Soro ne. To kaga wannan duk abin da ya kamata, to bai kamata ka ɗauko wannan lissafin akan haka ba. So duk waɗannan abubuwan in ka kalla zaka ga cewa mutane ne sai ka ga an zo ana zigawa, ana ta waye, ana me, ana kabarbari na ƙarya, ana waye da sauransu. Mutum ya ta sakin baki yana ta magana akan haka.
To duk waɗannan abubuwan ya kamata mu kalle su a ciki. Kuma kamar yadda na ce, ina yi muku fatan alkhairi akan wannan, kuma muna goyon baya 100% akan wannan tafiya. Kuma kamar yadda dama yadda muka saba da tsarin yadda muke tare da su malam, akwai wasu abubuwa da suke tsakaninmu wanda ba kowa ne zai san wannan ba, mu dai mu muka san abin da yake tare da muke tare a kai a ciki. Kuma insha Allah ta'ala muna kai da izinin Allah. Kuma duk kamar yadda na yi magana, duk sanda wani abu ya taso, to lalle a riƙa tuntuɓar mu tun kafin lokacin ya zo akan haka a ciki. Kuma sannan kan maganar zancen musabaka da malam ya gabatar a cikin maganarsa, wannan gaskiya shi ma zai ƙara, na farko zai ƙara haɗin kai a tsakanin al'umma, na biyu zai ƙara zaburar da su kansu sha'irai domin su ƙara zage dantse akan wannan abu. Musamman duk abin da aka ce gashi wani abu ne wanda mutum zai fito ya nuna ƙwarewarsa akan haka, to gaskiya za a so hakan ɗin, lalle zai ba da ma'ana ƙwarai insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya ƙara mana jagoranci, Allah kuma ya ƙara mana soyayyar junanmu, Allah ya ƙara mana haɗin kai, Allah ya cire dukkanin rabo da hazzin shaiɗan da zuciya a cikin dukkanin tafiyar mu, don ya zamanto mun yi ta yanda za ta zama an samu yardar Allah da yardar manzon Allah cikinsa insha Allah ta'ala. Muna fata kuma Allah ya mayar da ku gida lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin dukkanin abin da ake kai, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.